Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi masoya. Ga wanda suka bibiye mu, suka mana subscribing a wannan channel ɗin tamu, in ba ku manta ba, mun yi wani tutorial akan yadda zaka kare chatting ɗinka da na budurwarka, yadda zaka yi hana amma hacking ɗinsa. Kuma muna da tutorial da dama akan wannan channel ɗin tamu, ya kamata ka duba, ka je ka kalle shi, sannan ka ga wannan. Yau alhamdulillah, yau hanyar da muka kawo muku ita ce hanyar da zaka iya kulle chatting ɗinka da na budurwa, ko kuma chatting ɗinka na wani group, ko kuma wani chatting ɗinka da kake da wani kana so ka kulle kar kowa ya gani na sirri. To dama a baya mun yi shi, to wannan wata sabuwar hanya ce da muka kawo muku saboda ta sauƙaƙa muku yanayin aiki. Alhamdulillah, abinda muke buƙata ka mana a wannan group ɗin namu, ka yi mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Bari mu ga cikin aikinmu. Google Play, za ka yi searching ɗin Locker of WhatsApp chat. Yawwa, in ka zo za ka yi installing ɗinsa, sannan za ka yi downloading ɗinsa, sai ka yi opening. To idan ka yi opening, za ka ga ya nuno ma wasu jawabi a farko. Yawwa, ya kaga ya nuno ma. To za ka ƙirƙiri wani password da za ka samar, misali 1234 1234. Tun a farko zai nuna ma haka sa shi. To zai nuno ma my forgetting your password you are me, zai nuna ma misali in ka sa email ɗinka, ko da a ce ka manta password ɗin, ba ka zo ka sa email ɗinka ta cikin email ɗinka ka dawo da shi. Amma to tun da mu tutorial muke a gurguje, za mu yi skip ɗinsa. Idan muka yi skip, zai nuno ma to accessibility permission require ko. To za ka zo ka kunna shi, sai ka zo ka kunna wannan local WhatsApp ɗin. Kaga nan a kulle yake, ka kunna shi. Idan kunna shi, zai nuno ma haka. To duk mutumin da kake so ka kulle chatting ɗinsa akan wayarka, abin da ya kamata ka yi, za ka zo ka taɓa nan. Idan ka taɓa nan gun, zai kai ka direct WhatsApp. To ya ka duba mutumin da kake so da kuke chatting na sirri da shi, za ka kulle chatting ɗinsa. Misali, bari in yi da wannan ko group ko mutum. Bari in yi da group, sannan zan zo in muku da mutum. Ya kulle shi. Yau ka na sa shi a nan. Group ɗin ya zo na kulle shi. Don kuma ina so in buɗe shi kuma ba na so kuma in cire ta cikin wannan application ɗin, abin da ya kamata in zo in yi, sai in taɓa makullin nan. Za ga makullin ya buɗe bakinsa. In ne haka kuma ya rufe. To in ne haka a buɗe yake, kowa zai iya ganin chatting ɗin da muke da wannan mutumi. In kuma na haka na rufe. To zan iya haɗa mutane biyu ko uku ko huɗu ko biyar, daidai yadda ya sawwaƙa a ka rufe chatting ɗinsu. A ce wanda kuke chatting da su na sirri suna da yawa. To kaga wannan ma na sa shi don na rufe shi. To alhamdulillah masoya, wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka iya rufe chatting ɗinka. Kai subscribing ɗin wannan channel ɗin ta mai albarka, sannan ka danna ƙarar sanarwa saboda kar fina-finan mu masu muhimmanci su na wuce ka, kuma ka tura 'yan uwa da abokan arziki saboda kowa ya amfana. Yawwa, misali wannan duk mutumin da ka taɓa, misali bari in zo WhatsApp, ga WhatsApp nan. Yawwa, bari in shiga WhatsApp ɗina ka ga mutanen da na kulle. Misali kaga wannan Tanimu na kulle shi, na sa marki. Kaga sai kuma wannan akwai group ɗin labarai, zauren labarai, shi ma na kulle shi, sai na buɗe. To duk mutumin da kake so, in ka je wajen application ɗin nan gun, zaka ɗauko shi, sannan zaka zo ka sa shi a cikin application ɗin nan, za ka kulle shi shikenan. Yawwa, in kuma kana so ka cire wannan abun ɗin naka, shine zaka zo ka taɓa. Yawwa. Yawwa, alhamdulillah, ita ce hanya mafi sauƙi da haka zaka zo ka buɗe key ɗin shikenan. In ka buɗe key ɗin, misali kaga nan makullai abu a kulle suke. In ka shiga loka abun ɗinka, kaga makullai a buɗe yake. To sai ka shiga WhatsApp misali ka gani. Kaga a buɗe yake. Alhamdulillah, na ku Shamsu Isa mai tashar Ɗan Gaske TV. Kai subscribe wannan channel ɗin ta mai albarka, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa saboda samun sababbin fina-finan mu akan YouTube channel.